To, bari in fara maka da uniform ɗin first. Shi uniform, Controller General ɗin ita ta bada wannan uniform materials mu zo a raba wa junior officers in particular. Da muka zo muka tattara junior officers ɗinmu, muka ga cewa za mu raba, sai muka ɗauko tela daga cikin gari wanda ya iya ɗinkin uniform. Muka zo aka kakkasa, aka tsatsaga, aka biya duk uniform kowa according to his own size. Muka kuma ajiye telan nan a cikin nan command ɗin, ya ɗinka wa kowa daidai da yadda ya yanka within that time frame. Dan wani sa'in ka san ma'aikatan mu masu aikin hannu, tela zaka iya bashi ɗinki ya je delay ɗinka for some weeks haka. To, muka kawo shi ciki, muka ajiye shi, muka gaya masa ya mana kuɗin da zamu biya shi, muka biya shi, ya ɗinka wa kowa uniform according to his own size. Shi yasa kaga kowa ya fito daidai, uniform ya kama jikin kowa, ya fito smart. As an officer ya kamata dama ka zama smart, kuma uniformity is part of discipline. Shi yasa muka yi wannan distribution din. So godiyar mu za mu mika ta a ita Controller General da ta ba mu waɗannan uniform, muka kuma raba wa officers ɗinmu. They are extremely happy. Kai dai kaga yadda sai abin yake, kaga yadda suka zama da very happy. Sannan sai issue na rabon kayan masarufi da muka yi, a shinkafa ce, taliya da man gyaɗa, wanda muka ga cewa azumi ya gabato, kuma akallanta ya kamata ka yi encouraging ɗin officers ɗinka, ka yi motivating ɗin officers ɗinka. Ta ya za mu yi? Ta wannan hanya za mu yi. Muka ɗauko, muka siyo wannan shinkafa, muka ga ya dace mu raba wa waɗannan officers ɗin. Mu muka saya da kuɗi, tsakani da Allah, muka raba musu saboda wannan period na azumi. To kaga ai, kaga da yanda command ɗin yake yanzu, kaga kuma yanda kowa very happy and very excited, kaga yanda aka yi ana ta ihu, ana ta tsalle tsalle, ana ta kiɗa, ana ta rawa, saboda ɗan wannan abin da kai, ɗan abu kaɗan kai, sai kaga ya impact akan mutane. A cikin azumin nan kai wa mutum abu irin wannan, kaga ai kai taimako. To, shi yasa muka ga cewa mu motivating ɗin officers ɗinmu, mu sa su dan su ma su ji daɗin yin aikin. To, alhamdulillah ala kulli halin. Kaga shi sha'anin aiki, idan ka zo guri sabo, dole sai ka zauna ka nutsu, kaga yanayin mutanen da kuma yanayin environment ɗin ma kanshi. To, alhamdulillah, da in zo na lura cewa yes, akwai ɗan abubuwan da muke ɗan buƙata a offices ɗinmu. They are all vibrant officers, kana ganin su, kuma kowa da kake ga yana da ɗan little knowledge na IT ɗin nan. To, sai na ɗauko issue na IT, information technology, na ce to shine the in thing yanzu, shine abin da kowa ke buƙatar sa yanzu. Ce to, why not mu training ɗin officers ɗinmu? Domin su zama cewar sun iya wannan harka ta kwamfuta. To, muka ɗauko mutane, muka zo muka yi training ɗin, muna training ɗin officers ɗinmu batch by batch akan ICT. Na wannan kenan. Sannan na biyunsu shine akwai abin da ake cewa discipline, wanda shine ko aikin duk wani paramilitary da military. To, za mu instilling discipline? Shine muka ɗauko parade. As parade is part of discipline. Muka ɗauko masu drilling, ana yin parade almost on a daily basis. Muka ebo su daga local government, wanda suke local government divisional officers ɗinmu, muka ɗauko su, muka zo muna train ɗinsu a drill. Sannan kuma muna maimaita musu darussan nan da suka yi tun a training school don kar a manta. Abin da ya fara daga kan Immigration Act, manuals, passport issuance, border patrol, migration management da sauransu, dukkan muka zo muka sa muna ɗan refreshing ɗin officers ɗinmu saboda kar a manta. Abubuwan da muka yi don mu dinga motivating ɗinsu kenan, don mu enhancing ɗin knowledge ɗin mu ma kanmu da mu za mu koyar musu, mu za mu zai enhancing ɗin mu. To, kaga abin da muka yi. To, yanzu karɓan passport na cewar shige da fice, yadda zaka alamar ka na sai da cewa kai ɗan Najeriya ne, in zaka fita, in zaka shiga. Already an riga an yi simplifying wannan abu da karɓan shi da saki da sabunta shi, duk an yi simplifying saboda yanzu komai kana zuwa ka je online, zaka ga yadda zaka buɗe, zaka applying ɗin passport ɗinka. Kana applying, za a baka date da zaka zo ka ɗauki hoto. In fact, a yanzu ma an sa yadda zaka mai hotonka ka tura. Kawai kana zuwa nan aka yi zo, kawai zaka yi data capture ne anan, shikenan, easy. Kai thumbprint ɗinka, shikenan, biometrics ɗin nan ya zama sauƙi. Babu zancen cewar ka habbu ta hannun wani officer ya ce ya karɓi kuɗinka, ya cinye ma kuɗi ba. Direct za ka yi abinka, kai payment ɗinka, kawai a baka date ka zo. In ka zo kai biometric, shikenan, cikin sauƙi. Komai is easy na. A Katsina gashi yanzu ana, yanzu na muka sauka daga nan zan kai ka je ai maka. In ka biya, kai komai din, za mu je ƙasa, sai kawai kai thumbprint ɗinka, shikenan. To, alaƙar mu da gaskiya ni da sauran ma'aikatan mu, especially paramilitaries, in fact har ma military din, is very cordial. Muna da matukar haɗin kai. Dan kwanakin baya ma akwai kamar road work da custom suka yi organizing, muka je muka yi tare. Sannan akwai irin courtesy calls da muke yi.
Na custom controller, custom yakan zo nan, nakan je gurin shi. Na civil defense yakan zo, nakan je. Na correctional, fire service, har then commandant na CO na nan na 177 171 ma ya zo mana, mun je mishi a Daura. So kaga akwai wannan synergy tsakaninmu da duka ma'aikatan tsaron nan, dukkansu akwai very good relationship with them. Muna yi da su, kuma in akwai wani abu muna sanar da su, DSS, police, army. To dan tunasarwa ne, akwai kwanakin baya mun dan raba babura wanda muka karo, muka tattaro, muka yi musu renovation, muka rarraba wa officers ɗinmu. Dalili shi yake enhancing ɗinsu su shiga ƙauyuka su samo mana information, wane ne ya zo, wane ne ya fita. Idan mun samu wannan information, wanda muke suspecting ɗinsa, muke ga cewa wannan mutumin ba mu yarda da al'amuransa ba, nan da nan sai mu sanar da hukuma. In ta DSS sai mu gaya musu, mu ce to ku bi wannan dan ba mu yarda da shi ba. A idan wanda za mu ga ɗan sanda ne, wannan fa mu fa ba mu yarda takensa ba, ya zo ya ja faɗa a can, ya ja faɗa, a kama shi. In kuma mu ne wanda ba ɗan ƙasa ba ne, wanda mu za mu tafke shi, carab za mu tafo da shi, mu zo mu interrogating ɗinsa: me ya kawo ka? Me aikin ka? Me kake a nan? Waye baka izini? Ta ina ka shigo? Duka waɗannan sai mun tambaye shi, mu tabbatar da cewa yes, ya shigo daidai ko bai shigo daidai ba, regular ko irregular. Haka immigration ɗin yake. So in ka shigo mana daidai, to da ka zo ɗinnan, aikin da kake ɗinnan daidai kake yin shi, fine, ba mu da matsala da kai. Amma ka shigo daidai ɗin, ka zo kuma kana wani aiki daban, kaga wannan ma wani abu ne daban. To kuma ka shigo ba daidai ba, ka zo baka zo gurin mu kai reporting ba, ka jawo kanka matsala. So dole ne za mu tracking ɗinka, mu kawo ka, mu zo sai mun tabbatar da cewa ka yi abin ka daidai. In wanda za mu fitar da kai ne, za mu tanka da ƙeyarka. Sai na ka fito? A ta Jibiya na shigo. To yi waje. A ta babban mutum shigo, yi waje. Saboda kaga yadda Katsina take ai, tana makwantaka da ƙasar Nijar ta guri mai tsawo kuma. Saboda haka duk wanda ya zo, in ka shigo ba daidai ba, irregular, dole ne za mu nemo ka, sai mun tabbatar da cewa ka yi waje. In kuma ka zo daidai din, ka zo kana ayyukan da ba shi kenan ba, to shi ma za mu yi kanka. Ka bi aikin da aka ce ka yi. In ka zo a matsayinka na electrical engineer ne, to kai electrical engineer ka ba kar mu ba kuma mu je mu same ka ka zama hotel manager ba. Ba haka ba ne, ba haka tace ba. Yawwa, dokar kenan. Yawwa. Akwai another one. Clinic. Na farko dai akwai gyaran da muka yi na da in zo nan mun gyara computer room wanda da bamu da shi, ICT kenan. Na tabbatar da cewa an gyara shi, an yi equipment ɗinsa, mun siyo equipment mun sa. Sannan clinic ma, in zo na tabbatar da cewa mun tada clinic ɗinmu, 'yan maganunuwa da sauransu da ya kamata a sa a cikin clinic na first aid da za a fasa baka first treatment, muka zo muka sa. Dan wani ciwon kai, dan wani zazzaɓi da sauransu, ba sai mun je muna ta kokowar zuwa shiga layin asibiti da sauransu ba, tunda muna da likita anan, muna da pharmacist, confirm pharmacy muna da su anan. So akwai kuma irin health technicians ɗin nan wanda duk ma'aikatan mu ne. So muka sa su a gurin, muka ce to ku zauna ku yi mana mani. Muka yi ƙoƙarin muka je muka yi rally round, muka samo maganin nuwa, muka ajiye su a ciki, wanda in ka taso da dan wani dan zazzaɓin ka zo kai complain, za su rubuta maka kafin a ce in ma abin ya kai kai referring zuwa wani guri, kafin a kai wannan gurin. So muna da wannan ma, mun yi reviving din shi insha Allah. Kuma mun gyaggyara, akwai motocin mu da suke da ƙasa, suke grounded, mun musu gyara, mun musu fenti. These are all part of motivation din, I mean, motivating din officers din on ground so that they can work harder. Kuma duk wannan mun samu wannan support ne da shi taimakon shi minista namu na interior, especially batun passport reforms nan da aka yi, sannan kuma da ita jajircewar ita shugabar ma'aikatar tamu. Yawwa, so waɗannan su suka yi contributing mu ma muka zama cewa mu jajirce, mu ga cewa mun yi cascading abin nan down, officers ɗin mu su ma sun samu wannan benefit. Abin da muka yi yanzu shine akwai local government ɗin da ake ce musu the frontline local governments, waɗanda suke da matsalar tsaro. Matsalar tsaro su ne muka yi focusing a kansu sosai. Amma kuma akwai intention cewa tunda akwai mutane a cikin gari ma da suka ga wannan hali da muke yi da taimakon da muke gyara babura ɗin nan, muke samu muke biyo officers, sun yi alkawari, sun yi pledging cewa su ma za su taimaka da babura. To amma yanzu dai muna jira za su kawo babura. In sun kawo, su ma za mu kira ku kuma ku zo ku ga wane ne ya ba mu, wane ne ya ba mu, wane ne ya kawo mana kaza. In ma har da mota, za mu nuna muku cewa wane ya ba mu mota kaza ko kuma ya ba mu babura masu adadin kaza, saboda a sani cewa.
Ga taimakon da ya bayar shi ma na fannin bangaren tsaro. So waɗanda muka gyara ɗin nan, sai muka tura su waɗannan eight frontline local governments ɗin nan. Saboda me? Saboda su ne kullun zaka ji labari cewa ai kaza ya faru. To alhamdulillah, da muka yi wannan, ganin muna ɗan zazzagawa ɗin nan, muna ɗan samun information. To abin yayi ƙasa fi sabilillahi. Kuma muna samun information ɗin nan, muna zuwa, mun san gurin da muke kaiwa, za a yi attacking abin kafin ma ya zama babba. To kaga taimakon da muka yi kenan, kuma it has helped. Lokacin da nake Zamfara, controller Zamfara, na yi the same method, na yi the same method and the same approach. To dan ga zo nan, sai in ga cewa ai local government ɗin guda bakwai da suke Zamfara su ne makwanta da suke makwantaka da guda takwas ɗin nan na Katsina. A gane, tun daga kan Faskari, abin da ya danno ya zo har Jibiya ɗin nan. To ta can kuma kaga irin su Tsafe da gangara har ya je Zurmi. To duk waɗannan local government suna tare ne da local government ɗin Katsina. So wannan dajin da yake tsakanin dajin nan da ake ta kiransa dajin Runhu, dajin Safana ɗin da sauransu, su ne a nan suke wannan shige-shigen, suke tsallakawa har su tsallaka cikin Nijar. To sai muka yi sa'a, ma'aikatanmu akwai 'yan ainihin waɗannan guraren. So ka ba su babura, za su je su gani cewar a'a, mun ji kaza fa, kaza fa zai kaza. Suna gaya mana, mu kuma za mu sanar da cewa wanda ya kamata. To kaga yayi reducing abun to the barest minimum as far as we are concerned.
Wato bayanan sirri.
Bayanan sirri, bayanan sirri, shikenan. Ka san shi immigration dama shi aiki ne na shiga da fice. To duk wanda zai shigo maka ko wanda zai fita, ko wane ne shi, ya kamata a ce immigration ya san da shi. To ta ina za mu fara? Ta ƙananan hukumomi da wards wards da muke da su. Ka ga bako ya shigo gari, in ya zo, normally abin da ake so, ya je gurin mai anguwa ko gurin dagaci ko gurin hakimi, shine zai sanar cewa wannan mutumin ya zo ƙasarsa ne, ya zo garin shi ne, ko kuma ya zo ward ɗin shi. To mu kuma immigration dama mu da su muke aiki. Duk bako da ya shigo, immigration yana alaka da hakimi ko da dagaci ko da mai unguwa. Ya san wannan bako ne ya zo daga wani gari, a daga Kano ya shigo, a daga Jigawa ya zo, balle kuma wanda ya shigo daga ina? Daga ƙasar waje. So akwai wannan alakar mu da wannan su community leaders, wanda shine yake bamu good relationship. In wani ya shigo wanda ma bako ne, wanda muke so mu san kasarsa, ma bai zuwa gurin mu ba, so za su gaya mana wane ya zo, gashi a gidan wane. Saboda haka mu zo mu ɗauki details ɗinsa, mu ɗauki information ɗinsa. Bako ne daga ƙasar Nijar, a'a daga ƙasar Mali, daga ƙasar ko ina ne ya zo, zai zo. Balle ma masu, balle Turawa. Duk baturen da ya shigo, ka san shi kalarsa ma daban take, kana ganin sa ka san ba namu ba ne. So za mu iya zuwa mu ce, to kai daga ina kake? In ma bai zo ya mana reporting ba, officers ɗinmu suna nan suna yawo. Sannan mun daɗa sa officers ɗinmu, kullum muna gaya officers ɗinmu su je hotels, su karɓi returns na hotels, cewar mutane nawa aka samu a yau suka kwana, mutane nawa ne suka kwana a hotel, su nawa ne suka kwana a hotel, sannan in suka kwana daga ina suka zo, gurin wa suka zo, me addressing ɗinsa a nan. So duk wannan data ɗin muna da su a nan, muna karɓa, muna tarawa. Wanda ba mu yarda da shi ba, za mu je mu gaito shi: to kai, me aikinka? Me ka zo yi nan? Gurin wa ka zo? Kaga wannan yana ƙara mana muhimmanci akan harkar tsaro. Idan ba mu yarda da shi ba, wanda ya kamata mu tura shi ne gaba, sai mu tura shi a hukumar da ta kamata. Haka muke. So muna da kyakkyawan alaƙa da mutanen gari da kuma masu unguwanni da kuma sauran security agencies. Kowannen alaƙa sosai. Shi gwamna ya tsaya ya jajirce, tunda jajirtaccen namiji ne shi ma. Ya jajirce cewar waɗannan abu dole ne a yi kusan an gama da shi. So kuma mu tun da ya ba mu wani encouragement din, muka ga cewa ba dama mu kuma mai relenting. Dole ne mu ma mu fito mu kawo namu ideas din yadda za a yi a taimaka dan a samu waɗannan, a samu maslaha da wannan abu. So godiya ta musamman da kuma sarakuna da suke nan da mu suna ba mu haɗin kai. Masu unguwanni, manyan sarakuna na Katsina da Daura sun taimaka ƙwarai da gaske. Su hakimai dagatai da masu unguwanni duk suna taimaka mana wajen fannin aikin mu, gaskiya tsakani da Allah.